Sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya yi wa muminai baiwa, idh ba'atha fihim rasulan minhum, lokacin da Allah ya aiko musu manzo daga cikinsu, dan uwansu ne, ai min jinsihim, daga jinsin su ne, annabin mutum mutane, annabin su mutum, liyatamakkanu min mukhatabatihi, dan su iya yin magana da shi, wato su yi magana da manzon, shi ma yi magana da su, wa su'alihi, su iya tambayarsa, wa mujalasatihi, su iya zama da shi, wal intifa'i bihi, da amfana da shi. Annabi menene? Mutum ne. Ka daina jin tsoro da kaga mutum yana annabi ba mutum ba ne, annabi ba, ka ce mashi da Allah dakata, ba hauka nake so ba, natsu. Annabi ba mutum ba ne menene? Tambaya ne nake maka. Ko dai mutum ko aljani ko mala'ika, wane ne a ciki? Eh, a ka faɗa da kanka, ka ce annabi ba mutum ba ne. Wani da nake tambaye shi, a'a, shi dai annabi annabi ne kawai. A'a, eh, menene jinsin sa? Ai akwai jinsi ko? Annabi mutum ne ko aljani ne ko mala'ika ne? Amsa dai shine mutum ne. Idan ka ce mala'ika ne, ai mala'iku ba fin mu daraja suka yi a wurin Allah ba, ko ba haka ba? Dan manzanni ma cikin mu Allah yake aikowa. Idan ka ce aljani ne, kawa annabi adalci? Da mu da aljanu suwaye ke gaba? Mu ne muke gaba da su a wajen daraja. Ko da Allah ya yi musu wasu abubuwan da bai mana ba, amma mutum yana gaba da aljani. Da haka annabi mutum ne, sai su ce ai mutum ne ba kamar kowa ba. Ai ba ma annaba ba, annabi mutum ne ba kamar sauran annabawa ba. Hatta sauran annabawa annabi ya fi su, bare sauran gama garin mutane. Ba yadda za a yi ka haɗa kanka da annabi. Jama'a, muna ganewa? Ta fiskar jinsi annabi mutum ne, yana ci yana sha. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa annahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba face yana shiga kasuwa ya ce fa ne, tunda mutum ne, sannan yana cin abinci. Babu annabin da baya cin abinci. Shi yasa wata rana da yunwa ta damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fito gida bai samu abin da zai ci ba. Yana tafiya, yana tafiya, sai ya gamu da sahibinsa Abubakar. Abubakar da rana tsaka, domin wajensu ba a fitowa da rana saboda zafi, yankin Makka Madinan nan, wanda ya je ya sani. Mallazi akhrajaka sa'a, me ya fito da kai yanzu ya kai Abubakar? Ya ce yunwa ya Rasulallah, yunwa ce. Annabi ya ce wallahi abin da ya fito da kai shi ya fito da ni, zo mu je. Suna tafiya sai aka haɗu da Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari, aka haɗu da Umar ɗan Khattabi, afwan, Umar ɗan Khattabi, mai fito da kanin lokaci? Ce yunwa ya Rasulallah, gidan ba komi, mu ma ba abin da ya fito da mu sai abin da ya fito da kai, zo mu je. Annabi yana da bugun ƙirji da ɗalibinsa mai masaukinsa a Madina wanda Allah ya zaɓa masa, Abu Ayyub al-Ansari. Kowa yana so annabi ya sauka a gidansa, amma Allah bai yadda ba. Allah ya zaɓi gidan Abu Ayyuba. Eh, zaɓin Allah ne. To annabi yana iya zuwa gidansa ko da yaushe. Ana ganewa? Annabi ya je gidansa, yana ganin annabi da halin da annabi yake ciki, saboda hazaƙa ya ce kai, a'a, akwai magana. Nan take ya zaunar da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ruga ya kawo dabino ɗanye da nunanne, ya kawo ruwa, ya ce ya Rasulallah, a fara da wannan, ina zuwa. Nan take ya tashi matarsa Ummu Ayuba, ya ce Ummu Ayuba, ki tashi, muna da babban bako, shine ma'aikin Allah Annabi Muhammad. Maza ki tashi ki ainihin kwaɓa gari, za a yi abinci. Ya tashi ya ɗauki wata tunkiya ya yanka ya gyara, rabi ya sa aka yi farfesu, rabi ya sa aka soya wa manzan Allah. Ya ci dabino, aka kawo mai abinci ya ci, aka kawo mai soyayyen nama ya ci, aka sake kawo mai shi kuma farfesu, annabi ya ci. Kuma ya ce wa Abubakar da Umar, wala tus'alunna yawmal qiyamati an hadhihi ni'ima. Wallahi ni'imar ƙoshin nan da kuka samu ta lokaci ɗaya, sai Allah ya tambaye ku akan ta ranar tashin alkiyama. Bayan annabi ya ci ya ƙoshi, ya ce a ɗebi wani ɓangare na abincin a kai wa Fatima, ita ma tun lokaci kaza bata ci abinci ba. Ana ganewa? Kaga shi ɗalibin manzan Allah ne. Annabi ya je gidansa. A yau Idan da malaminka zai zo gidanka, ce kai malamin na ya cika kwaɗayi, ƙila ma ka buga wa abokinka waya, ce ga malam nan ya zo kwaɗayi. Ba haka ake ba? A to yanzu wani zamani fa muka zo, sai mutum ya je gayyato malamai shan ruwa. Malaman addini fa za a gayyato shan ruwa, ana ba su kunu suna sha, sai kuma kaga wani yana zagaya yana ɗauka su bidiyo, ga malamai suna cin abinci, waɗannan limamai kenan muna ciyar da su, idan kun lura wannan limamanmu ne. An gayyace ka shan ruwa kawai an jima sai ka ganka a NTA. Jama'a an gane wannan? A NTA. To kaji a yau mai girmawa ne, mai girmawa ne ya gayyaci malamai shan ruwa. To kaji haka ake yi. To me amfanin wannan? Yanzu mutumin da ya sa ya baka abinci yana ɗaukaka bidiyo, me amfaninsa? Ya baka abinci kuma yana ɗaukaka bidiyo. Kwanan nan aka yi wani abin da aka yi ta maganganu a kansa, wai malaman Kaduna South, Kaduna ta Kudu, wai saboda sun taimaka wa gwamnati kaza kaza kaza, ga kuɗi an ba da a ba su ko miliyan 10 sun raba. Duk malaman ƙaramar hukuma miliyan 10, ko ni kaɗai ka ba miliyan 10, a to minti nawa zan kashe ta? Bare malaman ƙaramar hukuma guda ka ba su miliyan 10 su raba, kuma ka kawo su ga raunna ga su tsaye kana ɗauka su bidiyo. Me miliyan 10 malaman ƙaramar hukuma guda har sai an nuna? Ai kamata ya kowa yana gidansa, hidimar da yake wa al'umma a aika mai miliyan 30 ko 50 ya saya abinci ya ɗauki nauyin gidansa, ya cancanta a yi masa haka. To kaji jama'a muna ganewa? Inda na ga an yi rabon abinci jiya nake ganin wannan a ɗaya daga cikin tashoshin talabishin, wannan a jihar Kebbi ne. Wallahi malam, iya ganin ido na buhuhuna ne, kila waninku ya gani. Abinci ne na gaske, ba ƙaramin abinci ba. Ban taɓa ganin tarin abinci ba irin wanda gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya tara ya rabar. Wannan shine abin da za a yi a rabawa, kuma an rabawa kowa, da malamai da talakawa da mutanen gari, an rabar ne mutane su ci abinci. Wai sai wani ya zo yana rubutawa, ai wannan abin da gwamna yake yi na raba abinci, wai kuɗin al'umma na a yi musu aiki ne, ba a rabar da abinci ba. Wai mutane me yake damun kwakwalwarku? Rabar da abinci, gwamnati ta rabar da abinci fa a musulunci aka samu. Wanda ya fara yin wannan shine Annabi Muhammad. Annabi shi ya fara a kawo abinci a raba wa mutane su samu sauƙi. Zamanin Uthmanu dan Affan yana khalifa, yau sai dai a yi sanarwa duk mai buƙatar gari ya zo ƙofar gidan khalifa, yau za a raba gari. Gobe a sanarwa duk mai buƙatar riga ya zo, za a raba yadi. Duk mai buƙatar mai gobe ya zo ƙofar gidan sarkin musulmi, za a raba mai. Gwamnatin musulunci ce, wanda ya gaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake rabar da abinci. Wai an sai abinci buhuna an rabar wa mutane, wai ya zama laifi. To inda aka bar su da yunwa fa, shi kuma me aka yi? Mun ji misali shi gwamnan jihar Kebbi ya raba abinci, kai gwamnan kuma ya raba yunwa ko? Ya raba mutane yunwa. To shine idan mutum ya yi abin kirki, wallahi jama'a yana da kyau a yi mashi addu'a a yaba masa. Alama ce ta tausayi ka sai abinci ka raba wa talakawanka, musamman lokacin Ramadan. Musamman lokacin Ramadan. Ka duba wannan Ramadana yadda ka san ba azumi ake ba. Ni so ɗaya ne ko so biyu na ga ana wuce da buhun abinci. Da ido na dai in ga ana wuce da buhuna abinci, misali irin a mota an narkoshin nan, kamar ba azumi ake ba. Ni dai ban ga abin da ake rabarwa ba a wannan shekarar, ban gani ba. Idan za ku iya tunawa, shekarar da ta wuce na yi wannan bayanin. Na ce shekara ta farko da aka zo mulkin Tinubu ana mummunan yunwa, ana ganewa? Sai Allah ya sa suka yi wani tunani, suka sayo abinci mai yawan gaske suka rabar masallatai masallatai, wani masallacin buhu 100, wani buhu 50, da madara da mai da abubuwa da yawa. Shin akwai adalci su yi kuskure mu faɗa, su yi alheri mu ɓoye? Akwai adalci? 'Yan siyasa suke haka, ko ba haka ba? Mu idan mutum ya yi alheri Za mu faɗa alherin da ya yi, mu masa addu'a Allah ya dawwamar da shi akan alheri. Idan fa ya tsula tsiya, ba ɗaga masa zami ba. A ko ba haka ba? Za a faɗa abin da ya yi na ainihin tsula tsiya ga al'umma. Wannan shine adalci. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wannan shekarar da suka rabar da abincin nan, masallaci ɗaya da aka ba shi buhu 100, sannan da madara da shuga da abubuwa dai na kayan abinci kala-kala. Sai a ce ladan ɗau buhun shinkafa, ladan ya ɗauka, a ce ka ɗau kwalin taliya biyu a cikin abincin da fada shugaban ƙasa ta rabar ta hanyar minista. To sai dai ɗan tsakanin nan tun da ba a kawo ba, ba mu ce an kawo ba, ba mu sani ba, ni ba zan san me gudana nan cikin gari ba. Amma me nake so in kawo mana, idan mutum ya yi alheri, a yadda ya yi alheri kuma a yaba masa. Jama'a, ban fahimci wannan? Idan kuma ya yi ba daidai ba, a gaya masa. Eh, a gaya masa. To kaji, raba wa mutane kuɗi a gwamnatin Musulunci aka fara. Wanda ya fara raba kuɗi shine Umar ɗan Khattabi. Duk matar da ta haihu tana shayarwa, ya mata albashi, duk wata tana karɓan wani abu don ta shayar da yaro. Ana ganewa? Duk yaron da aka haifa a Musulunci yana da albashi. Wanda ya tsufa, akwai mutumin da Umar ɗan Khattabi ya gani yana tafiya, ba musulmi ba ne, yana tafiya duke da duke. Ina za ka? Ce zai tafi nema, yana so zai biya abin da suke biya na jizya, tunda suna zama ƙarƙashin musulmi. Umar ɗan Khattabi ya ce, ka yi haƙuri, wallahi ma an safnaka, idan muka sa ka Makka ka biya kuɗi, ba mu yi maka adalci ba. A ina kake zama? Umar ɗan Khattabi ya sa aka rubuta shi, ba musulmi ba ne, duk wata a kai mai abin da zai ci. Wata mata da ta ce Allah ya isa tsakaninmu da Umar, ba haka ta faɗa ba? Umar yana zagayawa ya ji abin da ta faɗa, ya ce, ke ko me Umar ya yi? Ta yiwu bai san halin da kike ciki ba. Ta ce, ya za a ya ɗau amanar mu kuma ya rafkana daga gare mu? Umar ya ce gaskiya ne kuma. Ce to baiwa Allah, ki jira ina zuwa. Umar ɗan Khattabi da kansa ya tafi sto, buhu na gari ya saba a baya zai kai mata. Yaron gidansa ya ce, ranka shi daɗe, barin ɗauka. Ya ce, idan mun je lahira za ka ɗau zunubi na? Ya ce a. Ya ce to banni. Umar ɗan Khattabi ya ɗauko buhun gari a bayansa ya kawo matan nan, ya hura mata wuta har ana ganin hayaƙi na fita ta gemunsa. Wannan ba shugabancin Musulunci ba ne? Ba abinci ba ne ya ɗauko daga gwamnati ya ba mabukaci? To haka ba laifi ba ne. Jama'a, muna gane wannan ko? Ba laifi ba ne. Wala ɗan siyasa na gani yana suka, wai an ɗauki kuɗin gwamnati a jihar Kebbi, wai an ɗau kuɗin gwamnati an siyo abinci kamar hauka, abinci mai yawa ana raba wa mutane. A'a, raba wa mutane abinci ko ba da azumi ba, abin da aka yi a jihar Kebbin an yi daidai. A raba wa mutane abinci ko ba da azumi ba, bare da azumi. Sauran jihohi muna fata su yi koyi da gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yadda yake kyautatawa al'ummarsa da ba su abinci, kuma gwamnan ku yayi haka. Wasu jihohin ma an yi ne? Ba a yi ba. Yunwa ake fama da ita da talauci, kuma ba a yi aikin ba, ba aikin ba abincin. Na ga abin da gwamnan jihar Kano ya yi na raba abinci bana. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Abin da ya yi na raba wa talakawa abinci, mun san cewa jihar Kano ba ƙaramar jiha ba ce, abincin da zai isa jihar Kano ba ƙaramin magana ba ne. Amma abin da na gani da ido na ana nunawa a kafafen sadarwa, gwamna yana raban abinci a jihar Kano, to mu tsakaninmu da gwamna sai dai mu masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, kuma Allah ya taimake shi ya ci gaba da wannan aikin. Muna kira ga sauran gwamnoni da ma ministoci da waɗanda suke masu hannu da shuni ake cewa ko, ku sai abinci ku raba wa bayin Allah abinci. Jama'a, muna ganewa? Idan ba za ka iya rabar da ɗanyen abinci ba, ka yi ciyarwa. Ka yi me? Ka yi ciyarwa. Akwai hanyoyi daban-daban na ciyarwa da za ka iya bi a dafa abinci ana rabawa mutane, ko ka ba da ruwa ana ba mutane, kai ko zoɓo Allah ya baka ka bayar ana ba mutane. Amma kada ka riƙa jin cewa an taimaki mutane da abinci wai an yi laifi. Jama'a, muna ganewa? A nan zan yaba wa Sanata Abdulaziz Yari na Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, ni dai a iya sani na, ba a can ba, iya dai ɓangaren sanatoci, ban san wanda yake raba tirelolin abinci ba kamar Sanata Abdulaziz Yari. Sanata Abdulaziz Yari, Allah ya mashi wannan taimako, duk azumi sai ya rabar da sama da tirela 200 na abinci, sama da tirela 200. Kuma za a ɗauki tirela 100 a ba nan gefen, a ɗauki tirela 100 a ba na, a ɗau tirela 10 a ba wannan, a ɗau 5 a ba wannan, a ce duk wanda yake ƙarƙashin ka ka bashi. Jama'a, muna ganewa? Tirela ɗaya fa buhu 600 ne. Tirelar gero, tirelar suga, tirelar shinkafa. Idan ka zo ka raba wa mutane abinci, ka rage musu raɗaɗi, ka rage musu mai wahala da suke ciki. Akwai mutumin da in ka ba shi mudu 5 a ran nan, wannan mudu 5 za a ci, wallahi azim. Abin da ka ba shi yau shi za a ci a gidansa. Wallahi muna yaba wa wannan Sanata Abdulaziz Yari, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni da nake magana nan ba ni da wata alaka da shi, ban san shi ba a ido, kila ma ban taɓa ganin sa ba. Amma idan mutum ya yi abin alkhairi, muna taya shi murna, domin Allah ne ya ba shi iko ya aikata mai wannan alkhairi. To muna roƙa mai Allah ya ba shi sabati, ya ba shi dawwama da tabbata akan aiki alheri. Mun yi wani bawan Allah da ya wuce, Alhaji Ahmadu Cancangi a jihar Kaduna. Duk wanda ya san Cancangi a Kaduna, to ya san cewa duk talakawan da ke kewaye da shi sun amfana da shi. Tireloli na abinci za a yi taraba, duk wanda zai gaya maka, sai dai ƙaramin yaro wanda bai sani ba, amma babba dai mai 'yan shekaru gwargwado ya san abin da Alhaji Ahmadu Cancangi wa al'umma, sai dai Allah ya biya shi. Yanzu ba ya koma ga Allah ba? Ba ga shi ana faɗan alkhairinsa ba? Ranar da ya rasu, kai ka isa ka je wajen ma ba masa tsinke. Al'umma ce masoya, kuma bai tashi daga cikin talakawa ba, ya zauna cikin talakawan, ya ci gaba da zama cikinsu, kuma bai daina taimaka musu ba. A ɗebo yaran gida kaza da yaran gida kaza duk a haɗa a kai su makaranta. Haka dai ake rayuwar. Amma muna gane wannan? Duk abin da za ka yi na alheri, ka yi abin da gobe za a ce madalla da kai. Wannan shine abin da su Sardauna suka yi ta yi, suka yi ta kai yaran da ba 'ya'yansu ba suna kai su makaranta. Ba haka aka yi ba? Haka aka yi, suka yi ta kai su makaranta. A ɗebi wannan, a ɗebi wannan, a ɗebi wannan, a ɗebi wannan, haka aka yi ta yi. Ka duba wannan set na farko yadda suka samu dama, ko ka ce damammaki, saboda an kai su makaranta. So idan mutum ya yi aikin alkhairi, to ka zama cikin masu yaba masa. Ana gane wannan ko? Kuma duk wanda muka san alkhairinsa, ina jin daɗi in faɗi alkhairin mutum. Wallahi jama'a, akwai wancan tsohon gwamnan jihar Sokoto, a yanzu ina ga sanata ne, wani Sanata Aliyu Magatakarda na Sokoto, Wamakko, Sanata Wamakko, barakallahu fikum. Wannan Sanata Wamakko, ina faɗan abin da na sani ne, mutum ne wanda yake taimakawa al'umma fiye da yadda kake zato, sai dai idan Allah bai sa da rabonka ba. Kuma ko shiga jirgi ya je yi, a ba waɗannan, a ba waɗannan, shi haka Allah ya taimaki wannan Sanata Wamakko. Ɗaya ne daga cikin sanatocin jihar Sokoto. Muna roƙon Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara buɗa masa, ya buɗa masa kuma zuciya. Sauran ma su zama irin Sanata Wamakko, ko ba haka ba? Wajen taimako, ka zama mai taimako, a ce wane mutum ne mai taimakawa al'umma, alhamdulillah, a yaba maka, kuma sannan ka samu ladan Ubangiji. Ya fi a ce kai mutum ne mai rowa. Allah ka gyara zuciyarmu. Ba abin da ya fi daɗi irin a ce ka taimaki al'umma, musamman Allah ya sa kai shugaba ne. Me za ka yi da abin da Allah ya tara maka na arziki in baka taimaki mutanen ba? Ka taimaki mutane, Allah zai taimake ka. Duk wanda yake taimakon al'umma, Allah baya wulaƙanta shi. Allah ta'ala ce: "Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala." Allah ya ce ba ma bata ko ba ma lalata ladar wanda ya kyautata aiki. Muna gane wannan ko? Ba ma bata ladarsa. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin sa mu ne za mu yi ayyuka alkhairi. Allah ka hore mana abin da za mu ci mu sha har mu taimaki wasu. To kaji, Don haka Allah ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, jinsin mu ne, ma iya magana da shi, za mu iya tambayarsa, za mu iya zama da shi, sannan za mu iya amfana da shi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
To wannan an yi istishhadi ne da wannan can da aka ce iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, Allah ya aiko musu manzo daga cikinsu. Kaga nan ma sai aka ce Allah ta'ala yana daga cikin ayoyinsa ya halitta muku mata, an khalaqa lakum azwajan min anfusikum, wato mata wanda suke daga jinsinku, ai min jinsikum. Muna ganewa? Min anfusikum, min jinsikum. Yanzu misali a ce matarka aljana ce, ya za a yi soyayyar? Eh, mutum da mutum, ko ba ka ba? Aljani da aljana shine daidai, kaji. So sai Allah ya aiko mana manzo daga cikin jinsin mu, shi ma mutum ne. Allah ta'ala ya ce: kul, ka faɗa musu, qul inna ma ana basharun mithlukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Sai ya ce:
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, kul, ka faɗa masu, inna ma ana basharun mithlukum, ni ma mutum ne irin ku, yuha ilayya, bambanci na da ku ni ana min wahayi, amma ni ma mutum ne irin ku, ai min jinsi ko, yanda kuke mutane ni ma mutum ne. To kai ka zo kana annabi ba mutum ba ne, to menene? Kana ta ihu a titi kawai, katon banza. Ku je ku yi karatun addini, amma sai ku zo ana zagin addini da ku, annabi ba mutum ba ne, annabi ba mutum ba ne. To menene? Aljani ne? Har yau kun kasa ba da amsa, menene shi? Eh, ba kamar kowa ba. To dama kai ka isa ka ce annabi kamar kowa yake? Akwai wanda ya sai faɗa? Saboda Allah, mai hankali ba mai ilimi ba zai ce annabi kamar kowa yake? Me yasa mutane kuke batar da mutane da gangan? Dole sai kun batar da al'umma, dole ne sai kun batar da al'umma. Qul inna ma ana basharun, ka faɗa musu ni ma mutum ne, mithlukum, irin ku. Ana ganewa? Jinsin mu ɗaya ne, sai dai bambanci yuha ilayya, ni Allah ya zaɓe ni yana mun wahayi. Kai ana maka wahayi? Ya to ba shi kenan, ba ɗaya ba ne kenan. Mutum ne annabi ma mutum ne, amma shi ana mai wahayi, kai ba a yi maka. Shi kenan kawai, tun daga nan ka gane waye kai, kuma ka gane waye manzon Allah. Allah ya gyara zuciyarmu. Wanda haka yake cewa faɗin Allah da ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihim, ba mu ainihin aiko gabaninka ba, wato minal mursalina, manzanni, illa innahum la yakuluna ta'ama, face suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, sannan suna yawo a kasuwa suna cefane. Yanzu daga ka game da mutum a kasuwa kana cefanen ka fa, a gabata malam hada kai. A'a, annabi ya je kasuwa bare ni, wai gabata malam hada kai. Supermarket fa da yawa idan na je nan ko Sahad ko ni wuri za ka sayi, a gata malam hada kuma, to bari in zauna gida yunwa ta kashe ni, ko ba haka ba? Ko da waliyai da suke cewa sun shiga kalwa kwana 40, wallahi ƙarya suke. Azumin nan ƙwara ɗaya ma da ƙyar nake kai shi, ina zan kwana 40 ban ce masha in ba ƙarya ba. Duk wanda ya ce maka ya shiga wani wuri kwana 40 bai ci komai ba, wallahi al'azim ƙarya yake. Idan yunwa ta fito da annabi daga gida, eh, wai kwana 40. Ni abin da ke ban mamaki, wai in ya fito sai a ce ya gan shi, ya gan shi, wai ya ga Allah kwana 40. Kai haba malam, annabi ne fa nan ya ji yunwa, kuma ba wai bai ci da safe ba, yunwar rana ce. Yanzu kai in ba azumi na neman lada ba, ta ya zan kawo yanzu ban ci komai ba? Ina zan yi da irin wannan? Ai sakaci ne. Dole in samu abin da zan zuba saboda in ci gaba da gani da kyau.
Ko ba haka ba? Tun da Allah ya yi mu muna ci muna sha, ba irin mala'iku ba. Mala'ika Allah ya yi shi ne haka yi shi, bai ci bai sha. Amma mu malam muna ɗiban girki sosai kuwa, haka Allah ya yi mu kuma in ba mu ci ba ba lafiya. Amma wani ya zo ya gaya ma kwanansa 40 ya shiga kalwa, ka ji makaryaci. Wai ya fito ce ya ga Allah, ba abin da ya gani, makaryaci ne. Ƙarya ne wallahi, ita ce gaskiyan magana, bai yiwuwa. Amma da yake mabiya dubgaggu ne, bugaggu, ai waliyi ne kwanansa 40 bai ci ba bai sha ba. A nuna ma wani cewa ai waliyi ne bai cin abinci. Wato in aka rena ka kenan waliyinka ya fi annabi, waliyinka ya fi annabi. Annabi ya ji yunwa ya tafi neman abinci, sai da aka haɗa shi da dabino ya ci ya sha ruwa ya samu sauƙin yunwa. An jima aka kawo da faffan abinci ya ɗora, aka sake kawo farfesu ya ci, ya ci kuma soyayye, ya sha ruwa, ya ƙara gode wa Allah. Annabi fa kenan, annabi fa kenan. Kai kuma waliyinka ya kwana 40 bai ci ba. Yanzu mai kake so ka ce waliyinka na gaban wa? Yana gaban annabi. Shine ka tobaraka. Shi yasa na kasa ganewa, dan na san ba wani gaban annabi. Kaji, shi yasa in kai karatu ka waye, da mutum ya zo na maka magana waliyi sai ka mai haka, ko ba haka ba? Ka kallai da kyau, ka san wannan wawa ne iyakata. Sunan wani littafi Minnatul Ali fi Ta'rifil Wali, Minnatul Ali fi Ta'rifil Wali. In dai kana so ka san waliyi na gaskiya na Allah, karanta wannan littafin. Kila ma kai ne waliyin a kware kuwa. Dan na zauna nan ina karatu ya nuna na fi ku tsoron Allah? A ko kaɗan. Allah shi ya san mai tsoronsa a cikinmu. Ba wani wanda ya fi wani sai Allah, kuma shi Allah kaɗai ya san zuciya. Ƙila zunubi na ya fi naku, a shi kenan ya nuna kawai ni ne na Allah, ku ba na Allah ba ne? Ai ba wai misali babban riga malin malin ita ce walitaka, a'a. Don haka mu kiyaye, mu bi ainihin dokoki. Wannan annabawa ne Allah ya ce suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq. A wata ayar Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce ba mu aika ba kafin ka face mazaje da muke musu wahayi. Manzanni ne su, kai ma manzo ne, an musu wahayi, kai ma an maka ainihin wahayi. To don haka manzon mu Annabi Muhammad wahayi ne Allah ya masa, ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, ainihin yana karanta musu Qur'ani yana tsarkake su, ay ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar. Annabi yana hana su mummuna, yana umartar su da aikata abin da yake ainihin kyakkyawa. To kaji, litaskuwa anfusuhum, domin ransu ta yi tsarki, sannan wa tutahhira min danas, a tsarkake ta daga datti, wal khabas, da ainihin abin da yake a wato zunubi ko datti, allazi kanu mutalabbisina bihi, wanda suka kasance suna aikatawa fi hali shirki, lokacin da suke shirka da Allah. Wa yu'allimuhumul kitaba, annabin yana sanar da su littafi, wal hikmata, yana sanar da su sunna, shine alquran was sunna, shine alkitaba wal hikma. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da ada sun kasance cikin bata mai girma, sannan annabi ya zo musu ya kawo musu alqur'ani, ya kawo musu ainihin sunna. Wato lafi dalalin mubin kenan.